Ne akwai gwargwadon shahara. Shi yasa ma wasu ke ga in zaka kira mutum ka jero su gurin shahara su. Abu Hafs Umar ibn Khattab.
Na'am.
Abu Hafsin Umar bin Khattab. Abu Hafsin Umar bin Khattab. Kaga Abu Hafsin alkunya, Umar suna, abu abin nan Faruk laƙabi.
Na'am. Al-Faruq, Laƙabi.
To haka nan suke tafiya. Don haka abin da za a duba dai, a duba abu mai ma'ana. Shi yasa muka karkasa sunayen zuwa kashi biyar, wanda muna cin bayani akan kashi na uku. Na farko sunayen da Abdullahi, Abdulrahman da su Abdulwahab, Abdulrazak, Abdulfattah, Abdulalim da sauransu.
Wanda ke alaƙa da sunan Allah.
Saboda wannan kai tsaye kawai Abdu ne kawai da bawansa, Allah ne kawai da bawansa, bawan Allah kawai.
Na'am. Na'am.
Kaga suna ya fi kowanne. Sai muka ce sai sunan annabawa. A cikin sunan annabawa akwai sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi yafi, sai kuma sunayen ragowar annabawa. Muka ce sunayensu za a sa ba laƙabinsu ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa ma ya hana sa alkunyarsa, saboda sai wani Bayahude, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa kawai sai ya ce, "Ya Abal Qasim." Sai Annabi sai ya ce, "A ba da kai nake da wancan ne." Kaga ya zama zolaya. Sai Annabi ya ce, "Ku sa sunana amma kada ku yi Laƙabi alkunya da alkunyata."
Alkunya.
Amma wannan suka ce wannan a rayuwarsa ne. Bayan ya koma ga Allah akwai malamai da yawa da ake musu laƙabi da Abul Qasim, wanda sun haifi ya'ya Alƙasim ko kuma sun ɗauki. Kuma ba dole in za a yi maka laƙabi sai ka haihu wannan abun ba.
Na'am.
Za ga Laraba suna da ummu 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 iyarta, wa haka za su alatu lisu alabi za ku ummu iryatin lil aqrabi. Ummu iryar ana nufin kunama kenan, sai mata ummu kaza. Duk wani abu sai kaga suna masa alkunya ko sa masa ummu kaza ko abu kaza.
Abu kaza, na'am.
Ka gani kamar raƙumi akwai abu kaza, wani ummu kaza, abu kaza, ummu kaza. Haka nan suke wa ƴaƴansu waɗannan laƙabi ɗin, ummul khairi, kaga Ummu Salama, Ummu Habiba, ummu kaza. Wata tana da ƴaƴan, wata ma ba su da su, amma dai sukan yi alkunya da wannan wato sunayen.
Na'am.
To sai a duba ma'anar abin. To kaga sunayen annabawa shi, sai sunayen sahabbai ɗin da muka faɗa, Abubakar, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, da waɗannan ana sa sunayensu.
Na'am.
Wani abin mamaki shine waɗannan sunaye mutane ganin suke sun tsufa.
Sunayen annabawa sun
Yanzu kana haihuwa ya, in ka ce a sa Khadija, ce a ji wannan tsohon suna ne. Gani suke suna yana tsufa, da haka sai ka dan samu wani dan larabci larabci tsot put pit ko wani abu dai haka.
Wani miss call haka.
Yau wani dan miss call haka, sai a samu ka wani dan ringtone haka kawai, sai a sa yaro suna ringtone. To kaga daga ringtone ake ciran suna ko abu ya ɓaci.
Na'am.
To ka kamata a ce suna ya zama cewa an ciro shi mai ma'ana kuma mai fassara mai kyau. Domin wanda ya zo ya ce sunansa Sahal, ya sunansa Sa'ab ko Hazan. Hazan yana nufin tsauri da tsandauri da kuma tauri.
Kunci.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sunanka sauƙi, ya ce a shi a bashi da sunansa da iyayensa suka samar. To kuma sai sunan ya bi shi. Mai ruwaya yake cewa Sa'id Musayyib, dangin mu sai da suka samu kunci saboda wannan sunan na kakanmu da ba a canza ba.
La ilaha.
Annabi ya canza masa bai canza. Da aka canza sunaye, Annabi ya ce ka canza sunanka, canza sunan gari. Da aka duk wani gari ko duk wata ƙasa ko duk wani mutum ko duk wata ƙabila ko duk wani yanki, mace ko namiji, in aka sa suna to a duba ma'anan sunan kafin a sa. To sannan na huɗu shine sa suna masu ma'ana, ko da babu a cikin sahabbai amma sunan yana da ma'ana.
Na'am.
Waɗannan malamai suka ce in ma'ana ba ziga ba ce, sannan ma'ana ba kushewa ba ce, suka ce a iya sawa.
Eh. Na'am.
Suka ce daga cikin ma'anoni na ziga shine irin su Zainuddini, Zaharaddini, Jalaluddini, Shamsuddini, Najamuddini.
Mm. Jalaluddin. Najmuddin. Eh.
Ka gani duk masu Salahuddini.
Na'am.
Wane ne dini dini ɗin nan?
Eh.
Za ga waɗannan suka ce duk waɗannan ziga ne. Mamun Nawawi ya kana shi ma dai ana ce masa Zainuddini ne ko waye, amma ya ce shi ma Ibn Qayyim ina jin shi ma wani abu ne, ko Shamsuddini ne Ibn Qayyim, shi ma Ibn Kasir, duk a lokacin lakabin zamanin kenan.
Eh. Eh.
A nemo wani abu a ce maka kai addini ne.
Yawanci ɗalibai ne suke haka malam.
Yawwa, Shamsuddin, Zainuddin, wane ne Zain da waye din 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 dai.
Eh.
To sai kuma sarakuna suka fito da irin su kuma Al-Mu'tasim Billah, Al-Mu'ayyad Al-mu'ayyad billah.
Na'am. Sanin haƙoƙin
Alwane ne? Almuntasir lidinillah.
hanyoyin warware
Ka gani? Al menene lidinillah?
Na'am.
Waye billah? Almuta'sim billah.
Mu'tasim billah. Na'am.
To duk waɗannan su kuma al-ma'mun.
Eh.
Ka gani? To duk waɗannan sunaye ne na sarakuna, su kuma suka dinga sa akwai yabo da ziga a ciki.
Yabo a ciki. Ziga. Na'am.
Za ka wasu malamai suke ga irin waɗannan sunaye. Haka sunayen mala'iku misali. Wasu na ga Jibrilu da ake sa mutane, dan me za a sa maka Jibrilu? Shi Jibrilu ai ba siffarsa irin ta namiji ne, ba siffarsa mace ba ne.
Na'am.
Mala'ika ne kawai. In an ce mala'ika ba a cewa mace. Wa ja'alu mala'ikata inda ibadur rahmani inatha, inda rahmani inatha. A shahidu khalqahum satuktabu shahadatun wa yus'aluna.
Shahidu khalqahum.
Wanda suka ce mala'iku mata ne, Allah sai ya musu azaba. Saboda ba mata ba ne.
Mm.
To da haka ya za a zo sa mutum Jibrilu? Shi ma Maliku wasu sun ce makaruh ne. Duk da akwai cikin sahabbai akwai Malik bin Anas, akwai Anas bin Malik.
Bin Malik, na'am.
To akwai Malik bin Anas. Wanne ne sahabin ne? Anas bin Malik da Malik bin Anas.
Anas bin Malik.
Sahabin shine Anas bin Malik.
Anas bin Malik sahabi. Na'am, eh.
Mazhaban mu ta Malikiya ko Malik bin Anas.
Na'am.
To kaga suna sa da haka suka ce wa nado ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk.
Liyaqdi alaina rabbuk. Na'am.
Haka sa sunayen watanni.
Na'am.
Wasu akan sa masa suna Rajab,
Gaskiya ne. Akwai Sha'aban, akwai Ramadan.
wani a sa Ramadan ko Sha'aban, musamman ukun nan ne nakan ba a sa Al-Muharram ko ba a sa Rabiul Awwal.
Mm. A gaskiya. Akwai Muharram. Eh, akwai wani abokin aikin mu a Tanzania sunan shi Muharram.
Akwai Muharram sunan mutum. To ka gani, to kaga suna sa sunan watanni.
Eh. Eh.
To wasu ma sun ce ai ce a sa sunan watanni.
Mm.
Shin a cikin sahabbai kaf akwai mai sunan wata?
Na'am.
Wasu suka ce a to ba laifi tunda dai ba a ce suna da illa ba, ba sunayen gumaka ba ne.
Eh.
Mafi yawa sunayen ranaku ne, na faɗi duk fassararsu da ma'anar da suke ɗauka tun daga Almuharram zuwa Zulhijja.
Mm.
Wasu suka ce ba laifi. Sannan kuma akwai sunayen ranaku.
Na'am.
Yanzu misali aka haifi mutum ran Asabar, sai mu sa masa ɗan Asabe.
Na'am.
In mace ce a sa mata Asabe ko Asibi.
Eh. To fa.
Duk wannan wanda duk ka ji da wannan a cikin Hausawa,
Amma waɗannan ba da masu irin wannan sunan ba su da asalin sunansu ko sunan da aka samu su kenan?
zurana ne ai. Ko da an sa sunan wata rana ranan yakan danne, sai danna wancan na asalin.
Sai aka yi? Ok, sai danna wancan asalin. Na'am, na'am, na'am.
To idan Lahadi ne sai a sa mata ɗan Ladi, in mace ce a sa mata Ladi ko a sa mata Ladidi.
Na'am. Mm. Na'am.
To in ka ji wannan Lahadi ne, Lahadi kuma daga Al'ahad ne.
Al-Ahad, na'am, na'am.
To in Ithnain ne, wato ranar Litinin, sai a sa masa ɗan Liti ko Liti.
Eh. Liti. Eh. Na'am.
In mace ce a sa mata Atine, Itinain ne ai, Atinain ya sa mata Atine.
Okay. Daga ina ne? Na'am. Mm, mm.
Ana ta Atine kuma a ce Atine.
Na'am, na'am.
In Talata ne a ce Talatu,
Mm.
Talatuwa, ɗan Talatu ko ɗan Talata, duk ana sawa.
Eh. Na'am. Na'am.
In Laraba ne a ce Balaraba ko Balarabe ko Laraba ko Balarabiya.
Ko Laraba. Eh. Na'am.
In Alhamis ne a ce Lami ko ɗan Lami.
Mm. Mm.
In Juma'a ne ɗan Juma ko na Jume.
Eh. Eh.
In mace ce Jummai ko Jummalo ko Jume.
Jummai. Na'am. Na'am.
Ka gani duk daga Juma'a ne.
Eh.
To kaga waɗannan sunaye ne ranaku, su ma malamai suna ga babu illa ya zama wannan shine sunan mutum ko ya shahara da shi.
Kyau. Na'am. Mm. Na'am.
Wasu kuma sukan sa sunan lambobi.
To.
Misali Awwalu, Malam Awwalu, Malam Sani, Malam Salisu, Malam Rabi, Malam Khamisu, Malam Sadisu, Malam Sadi, Malam Sabi'u, Malam Saminu, Malam Tasi'u, Malam Ashiru, Malam Hadi Ashar.
Eh. Eh, Malam Sani, Salisu, Rabi'u, Salisu, Sabi'u. Mm. Mm. Al-Ashiru. Ya Ashiru. Na'am. Eh, eh.
To wasu kuma sunayen annaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suke sawa. Yana son duk 'ya'yansa su zama Muhammadu.
Eh. Suna eh.
To kuma ba za a gane ba sai an sa nambobin.
An bambanta da namba. Na'am, na'am.
Muhammadul Awwal shine babba a gidan.
Eh.
Shine ake cewa Lawwali ko Lawwali ko Lawan.
Eh.
In ka ji Lawan da Lawwali, eh, Lawan, Lawwali ai kamar da har da Warshi ne.
Okay, Muhammad Awwal ne. Na'am. Eh.
In ka karanta shi sunansa da Hafsu sai zama Awwalu.
Muhammad Lawal.
In ka karanta da Warshu sai zama Lawwali.
Ya so Lawal. Na'am.
Ka gani ake cewa Lawwali da Sani.
Eh. Na'am.
To saboda haka Lawwali.
Mm.
To haka Sani zaka ga na biyu kenan, Salisu na uku, Rabi'u na huɗu, Khamisu na biyar, Khamisu.
Na'am. Na huɗu, Khamisu na biyar, Sadis shida,
To wani duk Muhammadu ne, Muhammadul Awwal, Muhammadu Thani, Muhammadu Thalith, Muhammadu Rabi, Muhammadu Khamis.
Thani, Muhammad Thalith, Muhammad Khamis, Muhammad Sadis.
Wasu kuma daga yanayi suke ciro suna. Sai a samar damuna.
To, ah, sunan shi Damuna?
Eh, to kaga yanayi ne ai.
A laƙabin shi ko kuma sunan shi?
Suna ana sa suna damuna, ana sa rani.
To,
Sa mutum rani ko damuna ko kaka.
eh,
Kaga yanayi ne ana ciro suna.
eh,
Wasu kuma suna ciro suna daga sunayen abinci.
na'am.
Yanzu wannan an fi yin sa a wajen maguzawa da gurin kamar citumu, ci albasa, ci wake. Kaga ana sa wannan ci wake, ci tumu, ci albasa. Ka gani, ci masara.
Na'am.
Ka gani? Wasu ma har irin su mugu za ga an sa mutum mugu, ko bakin kwalta ko bakin titi.
Suna
Wasu kuma daga jikin dabbobin da suke yankawa.
Na'am.
Sai kaga an sa mace kaza. Lokacin da muke ta karɓar maguzan da suke zuwa musulunta, za ka ta ji irin wannan suna, a ce mata sunanta kaza ko kundu, ko kundu, ko murhu, ko karin kunya, ko fatanya.
Gatari, murhu. Subhanallah.
Gani? Duk abin da yake kusa da su, daga nan suke ciro sunaye kawai.
Kawai
Ko daga yanayin mutum ya kalli sama, ko ya kalli gonarsa, ko ya kalli 'ya'yan itacen da suke fitowa, ko dabbobin da ake yankawa, kawai sai a samu can hajiya kaza.
Subhanallah.
Ko hanji, ko hanta, ko huhu, ko murhu, ko tukunya, duk zaka ji irin waɗannan sunayen. To waɗannan suna da illa, ko wasu ma na larabcin ka fassara su duk ma'anar su kenan.
Ƙwarai da gaske.
Duk su ma murhu ne, tukunya da waye da su, amma tunda shari'a bata abin nan ba, wasu kuma sukan tsuro daga yanayi. To a yanayin nan an fi samun illa.
Na'am.
Kamar fushi, faɗa, zafi, tsauri, kaushi, tsanani.
Eh. Kaushi. Eh.
Ka gane?
Eh.
To duk waɗannan sunayen irin su zaga shari'a take canzawa. Saboda kada wayan waɗannan yanayin yau mutum kunci.
Ma'anarsu akwai. Eh.
Ka gani? Akwai gari Kunci da na ce su je su canza suna, na kira ciyaman ɗin, na kirawo ciyaman na local government ɗin da kwamandan mu na Hizba da dattijai a garin, na ce musu ya kamata a canza sunan garin nan.
Na'am. Eh. Na'am. Subhanallah.
Sai suka ce ai Kunci ne, wai Kunci ba kunci ba.
To ya za Bahaushe ne zai Bahaushe ne zai sama gari Kunci.
Na ce a'a. Na ce ai haka dai kuncin na ake cewa.
Eh. Na'am.
Ya kamata a je a yi zauna a yi motion a kai majalisa a canza sunan, tunda Najeriya haka ta karɓi sunan, dole sai an haɗa da majalisa.
Mm.
Ɗan majalisar ya kai cewa muna son a canza mana suna, aka yi motion, sai a turawa hukumar tsara birane da sauransu ta je ta canza sunan zuwa Yalwa ko zuwa Albarka ko zuwa Murmushi ko Dariya ko Farin Ciki, wani dai suna ko Daɗin Kowa ko Alheri ko yauwa zai fi ma'anar ta fito ya zama kuma ba matsala in aka yi hakan.
Eh, a canza. Mm. Na'am. Mm. Eh. Wanda zai bi garin dai. Na'am, na'am.
To amma da yake har yanzu ba su karɓi wannan ba, amma kuma dole.
Mm.